Ka zo da haske na shirya dubban gumaka, ka karya ta kore ƙarya, gaskiya ta kore ƙarya.
Masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman wanda yau shine kusan in ce wuni na uku da muke kawo muku shi, shirin Abun Koyi, wanda yake zuwa a cikin wa'annan kwanakai a cikin wannan wata na aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin da yake sanya koyar da mai kallo shin wai me hakikanin san manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sannan shi kashi nawa ya kasu, ya kamata a ce mutum ya yi a dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan shiri ina tare da Malam Jazuli Ismail Sankara. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai.
Yau barka dai. Yau masu kallo, kamar yadda kuka san TV ku Afirka TV mai albarka na rayuwa da mutane a kwanakan da suke ciki, akan yi shirye-shirye daidai da lokacin da al'umma suke ciki. A irin wannan lokuta na aihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, a amfani da wannan dama don karantar da mutane kyawawan halayen manzon Allah da kuma abin da za su yi koyi da annabi da shi. Inda idan mai kallo ya bi mu a shirye-shiryenmu na baya, ya ji abin da muka tattauna na matsayin manzon Allah a cikin al'umma, fidda mutane da ya daga duhun jahilci zuwa ga shiriya da haske na musulunci, a san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ake san sa. Malam ya koyar da mu darusai da dama akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun shigo wajen ya me ya kamata mu koyi da shi a halayen manzon Allah. Duka halayensa babu na jefarwa, halaye ne nagari a Alkur'ani ya yaba. In muka zo cikin karatu za ku ji ayoyin da malam zai kawo mana akan haka. Sai lokaci mana halinsa. Yau zan juya ga malam mu da ya dora akan mu'amala annabi da sahabbai, sai mu duba mu'amalarsa da waɗanda ba musulmai ba. Za mu buɗe muku layi domin kuma ku shigo cikin shirin ku ba da ta gudunmuwa. A karmakan labarkan mu da saduwa. To malam, mun dan taɓa mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama da mutane. Wato a jiya malam ka bayyana mana cewa sai fa mutum ya mai da rayuwar gaba ɗayanta ne zai yi koyi da annabi don ya samu tsira. Malam, a duba mana wasu daga cikin mawaƙi na mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa don mu ɗau darasi.
Na'am. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billah wala udwana illa ala zalimin wal aqibatu lil muttaqin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da jawabi da muke akan abin da ya shafi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtar me ake nufi da sansa da kuma ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallam, wadda da muka yi bayani cewa wajibi ne ga dukkanin musulmi ya so manzon Allah ya kuma ƙaunace shi. Yayin da aka samu akasin haka a tare da kowane ne, duk irin da'awar da yake ta musulunci, to wannan zai fada cikin kasan munafukai waɗanda suka kasance ba su so manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wadda kuma mun sani a addinin musulunci Alkur'ani ya nuna hatsarin da munafukai suke ciki kusan yafi na kafirci, saboda shi kafiri ƙaulan wahidan ne, shi dama ka san menene shi kuma ka san mu'amalar da za ka yi da shi.
Gaskiya ne.
Amma shi munafiki wahalar wadda yawa addini da musulmi, wannan ta saka al'amuransa yake da girma, wabalinsa yake da tsanani a cikin addinin musulunci. Allah ya kiyaye mu. Da haka wajibi ne musulmi ya ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya so shi, ya so iyalan gidansa. To manzo sallallahu alaihi wasallama shine abun koyin mu. Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama shine abun koyin wannan al'umma. Da shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ai koyi.
Na'am.
Dukkanin rayuwar mu shi za mu kwaikwaya. Wa kaifa la yakunu dhalik? Me saka ba zai zama haka ba kwa, bayan cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khulqin azim, cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana kan halaye da ɗabi'u waɗanda suke masu girma wadda ya cancanci ai koyi da shi.
Na'am.
Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya al'umma cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Kyakkyawan koyinku a rayuwa, dukkanin abin da za ku yi, ɗauki da yar Faɗi da tashin ku gabaki ɗayanta yana cikin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Babu wani abu da musulmi zai ya ce manzan Allah ba shi da ta cewa a kansa, ce wannan fa ai abu kaza na ne, to kaza ma kuma a ce sai an yi irin na annabi.
Mm. Mm.
Yayin da mutum ya wannan bai so manzan Allah ba, bai ƙaunaci manzan Allah ba. Don haka kamar yadda muka yi bayani, ba fa wai kurin a bayyanawa ba ne a baki, mujarradin da'awa da faɗa a baki ko kuma faɗa a waƙe ko faɗa a kaɗe, a kaɗe-kaɗe, ka ce ka faɗa ganganka yana cewa kana son manzan Allah, shikenan sai a rubuta ka cikin masu son manzan Allah.
Mm. A baki, na'am. Mm. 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 Mm.
Ba haka abin yake ba.
Na'am.
Al'amarin ya wuce wannan.
Mm.
Don haka al'amari ne da ake so mutum ya sa shi a rayuwarsa ga baki ɗayanta.
Na'am.
Su wannan mun yi bayani akan haka cewa wajibi ne a samu wannan a tare da musulmi.
Mm.
Idan aka rasa haka, musulmi ya yarda abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa, kuma ya kaucewa irshadin da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa.
Gaskiya ne. Mm.
Dukkanin al'ummar da ta gabata, Allah yana aika mata, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
Na'am.
Babu wata al'umma face sai da Allah ya tura mata manzo. To kuma duk manzon da Allah ya tura, abin da yake nufi da wannan al'ummar su koyi da shi.
Mm.
Shi yasa Allah da ya gama zano su ga baki ɗaya annabawan Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, da shiryar su za ku yi koyi, da waɗannan za ku yi kwaikwayo, su za ku kwaikwaya a rayuwarku.
Mm. Na'am. Mm.
Da haka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da binsa da ainihin wato kiyaye manufofinsa da tafarkinsa, wannan shine cikakkiyar ƙauna da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm.
Ba iya mujarradin magana ta baki ba.
Mm.
Da yawa sun zo sun ce ya manzon Allah muna son ka, annabi ya ce tukunna.
Mm.
Duk sun nuna haka, ina son ka kamar kaza, ina son ka. Manzon Allah ya nuna musu sai ka so shi fiye da kowa da komai.
Gaskiya ne.
Da haka munafukai ma sun zo sun ce suna son manzon Allah, yadda muminai suka ce suna son manzon Allah.
Mm. Mm.
Amma a ƙarshe yaya aka gane aka tantance zare da abawa?
Mm.
Shine a wajen aiki, a wajen bi da ɗa'a.
Na'am.
Sai ka ji Abdullahi bin Ubay bin Salul in ya keɓance da mutanensa yana cewa la in raja'na ila al-madinati lanukhrijanna al-a'azzu minha al-azal.
Mm. Na'am. Mm.
Za mu je mu kori waɗannan da suke tattare a gaban manzon Allah, wanda suka cika mana gari, sun zo sun kankange mana abubuwa, sun tantanke mana abubuwa,
Mm. Suna kwatanta su ma da marasa daraja, ƙasƙantattu da sauran.
marasa kima, cewa wanda suke tare da shi ba masu daraja ba ne ba, baƙi ne marasa asali, marasa kaza.
Mm. Mm. Mm.
La tunfiqu ala man inda rasulullah hatta yanfaddu. Kada ku ci da su har sa gaji sa tafi sa baje, yunwa ta kore su.
Mm. Wato yunwa ta kore su.
To ban san cewa wannan yunwa ba za ta kore su ba. A ƙarshe sai aka tantance su waye suke son manzon Allah na gaske, wanda zai zo fashe da kuka a gaban annabi ya ce yana son manzon Allah shine mai gaskiya, ko kuwa bai fashe da kuka ba amma mai soyayya tana cikin zuciyarsa.
Na gaske. Zuci. Mm. Kuma a aikace an na'am.
Fidaka abi wa ummi.
To kusan Malam je ina ganin akan wannan gabar muka tsaya, inda har mun zo zaka ba mu wani misali a yaƙi da ya faru a sahabbai, yawa yaƙin Uhudu.
Muka tattauna. Na'am. Na'am. A Uhud.
To ina jin kusan a nan ne ma gabar da muka tsaya a taƙaice.
To malam, a yaƙin Uhudu babban misali ne da zai tabbatar maka da ƙauna ta haƙiƙa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm.
Abu Talha da ainihin wato Abu Dajana da su Talha bin Ubaidillah da sauran sahabbai da suka zo suka kare manzon Allah a lokacin da aka kawo harin da ake sanarwa ma an kashe ɗan Abdullahi.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Domin har an fara ba da sanarwa, Ƙuraishawa sun fara ɗauka cewa an kashe manzan Allah sallallahu alaihi, jita jita isha'at ya yaɗu cewa an kashe annabi sallallahu alaihi wasallam.
Jita-jita tana ta yawo. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma nan ne Abu Talha ya zo ya riki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa wannan rundunar gafi mutane sama da wajen 40 suna kawo wa annabi hari, sun tunkaro manzan Allah.
Mm. Mm.
Annabi ya ce wane ne zai tunkari waɗannan in tsaya masa da aljanna?
Allahu akbar.
Mutum 20 ɗin da suke gaban manzan Allah, wannan ya fita ya je ya yaƙi, ya kare su, ya dake su, ya yi kaza, su kashe wancan, su sasara wancan. Haka suka rinka fita sahabbai. Kowa ya fita baya dawowa, amma haka suke fita.
Mm.
Haka wannan zai fita, manzan Allah cewa zai fita ya kare ni daga waɗannan mutanen in tsaya masa da aljanna. Sahabbai wannan ya fita ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a kashe su a gaban idan su ake yin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Talha yake riƙe da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gaji amma yana riƙe da shi a kafaɗarsa, ya gangara da shi Zuwa wani ainihin wato gangaren dutse don yana so ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ainihin wato ya dan huta.
Mm. Na'am.
Suna ta bi annabi kariya.
Mm.
Wannan ya zo, Abu Dujana ya zo ya rufe gadon bayansa, mashi ake sokowa da kibau da sara a gadon bayansa, amma yana kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu sai ka ji wani ya zo ya saka jitarsa ya ce shine shugaban masu son manzan Allah.
Kai.
Ka diba wannan fa abin da suka yi. Amma kai yanzu kai ne mai son annabi, kuma idan aka ce ga yadda ya kamata ka nemi auren budurwarka, to sai ka ga kuma anan an zo baran ba zai iya bin wannan koyarwa ta manzan Allah ba.
Mm. Mm. Ba za a iya bin ba zai iya bin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce wannan yayi ƙauyanci, wannan abin yayi tsanani, ya za a ce shi da ita a hana su fita, ya za a ce shi da ita ba za su keɓe a zaure ba, ya za shi da ita a ce masa manzan Allah ya hana.
Ƙauyanci tabbas. Mm. Mm. Ko a ci ranar bikin su cashe, su yi rawa, su yi kaza da sauransu dai.
To ko a ce ranar biki ga yadda ya kamata ku yi, to sai kuma anan kuma sai ya zama ba shine shugaban masu son manzan Allah ba.
Mm.
Ga yadda manzan Allah ke so ka kasance ranar aurenka, auren farko ga yadda ya kamata ka yi.
Mm. Tabbas.
To wannan ita ce soyayya da ƙauna ta gaskiya.
Mm. Na'am.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance abun koyi ne a cikin zamansa da waɗannan bayan Allah, su ne sahabbai.
Mm. Sahabbai to malam.
Da haka manzon Allah ya ainihin wato tarbiyyantar da su, ya nuna musu kyakkyawar halayyar wannan da Allah yake cewa yana kanta.
Mm. Mm. Mm.
To sun ga wannan a tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai babu wani abu da za su tambaye shi face sai ya ba su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu abin da za su tambaye shi face sai ya ba su.
Na'am.
Wani fa daga ina ya zo?
Ma'ana malam kyauta kenan?
Kyauta kenan.
Allah mai iko.
Manzan Allah shine wanda yake kyautar da babu wanda ya kai shi.
Mm.
Anas dan Malik yake rawaito hadisi cewa suna tafi shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo, mutumin ta baya ya cakwami wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rigar irin mai zubin nan ce ta kama wuyan annabi, ya ce har sai da naga kartawar rigar a wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Me yake cewa? Ta yi ba mu haƙƙinmu da yake gurinka. Wai shi tambaya yake a bashi wani abu, amma saboda rahin ladabi da rahin da'a da rahin sanin girman manzan Allah, shi yana cewa a bashi, yana magana irin wannan.
Mm. Mm.
Manzan Allah ya ce kaga je ka wance sake ni, ya ce ya sake shi. Ya ce to ka je waɗancan dabobin da suke tsakanin duwatsun nan da wancan da wancan, ga baki ɗayansu ka kaɗa an baka naka ne.
Tofa.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin kaman garke na ƙauye da suka musulunta ba saba ba san abin nan yadda ya kamata a yi mu'amala da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Zai zama cikin irin na ƙauyen ne da suke musulunta ba su saba rayuwa da manzo ba a lokacin, ba su san. Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka sai manzan Allah ya bashi wannan, ya tafi garin su yake cewa ya kuma aslamu, ya ku mutane na ku musulunta, domin Muhammadu yana kyauta irin ta wanda baya jin tsoron talauci.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ko da kyauta yanzu wanda ya haife shi ne za a ce ya bashi wani abu, ya bashi ragonsa zai yanka, ko ya saya masa rago da sallah zai yanka, ba zai iya ba.
Mm. Tabbas.
Amma kuma yana ganin shi abu kaza da yake shi ya fi kowa son manzan Allah. Ko haka shi ne, haka ɓangaren mahaifiya ya kamata ya sai ya kasa, sai kuma ya sai waya shi katuwa, ko ya saya budurwarsa wacce take mai kyau, ko matarsa ya saya mata wadda take mai kyau.
Haka ɓangaren uwa malam ya kamata ya siya mata atamfar kirki, amma sai ce a ai su babu sun tsufa ai sai shi na'am. Mm.
Duk wannan kaga ya saba koyarwar manzo Allah. To amma shi manzo Allah yana bayarwa, yana ba su.
Kuma malam ɗabi'a kyauta takan ƙara sa soyayya a tsakanin mutane.
Tana dama ai manzo Allah ta yi tahabu tahaddu, ku yi kyauta sai ku so junanku.
Na'am. Mm.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka yaƙi wanda suke sabbin musulunta, ya zo rinka raba raƙumi 100, sai a ce wani an bashi raƙumi 100 mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
Wani ya ce ɗana ma ba a bashi ba, ya ce shi ma an bashi guda 100. To wannan kaga abu ne wanda yake nuna kyakkyawan mai halayya. Haka ya kamata shugabanni su zamanto, haka ya kamata mu kwaikwaya mu mabiya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, irin wannan halayyar tasa ta ƙaunar jama'a da jansu a jika.
Mm. Na'am.
Mu duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mai mu'amalantar waɗanda sirikinsu ne, irin su Usman, ko kuma irin su Sayyidina Umar da ya auri 'ya'yansu, ko irin su Sayyidina Abubakar da ya auri 'ya'yansu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Amma tare da haka manzo Allah ya nemi musu mu'amala ta karramawa, ta mutuntawa. To annabi sallallahu alaihi wasallama mu'amalarsa da ainihin al'umma, za mu kalli ɓangaren afuwa, wannan ɓangaren kyauta kenan.
Gaskiya. Mm. Kyauta kenan malam ƙwarai, mu duba ɓangaren afuwa.
To ka ɗau ɓangaren afuwa, sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai afuwa ne ga kowa, irin wadda ba za ka samu a gurin kowanne irin mutum ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba abin da ya faru, mu ɗau waƙi'a ta Hudaybiya kaɗai.
Mm. Mm.
Irin abin da ya faru a Hudaybiya, cewa saboda shi wahayi ake masa, sahabbai ranar ransu ya ɓaci, Sayyidina Umar ya zara takobi cewa ya za a yi a zo a kawo mana wasu sharuɗa da ƙizzanmu da mutuncinmu a ce na'am
Mm. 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 Na'am, to malam muna samun wa in muka dawo sai mu ji abin da ya faru a waƙiyar Hudaybiya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar, barka. Kuna magana da Suleiman daga Niger.
Yauwa bar Suleiman daga jamhuriyar Nijar ko kuma
Niger, ina lahiya.
na'am Malam Suleiman, jiya Malam Suleiman kamar waya ta yi halinta kai.
Allah. Shi ta yanka hakan da Allah saka da alheri.
Amin, bismillah bismillah.
Ubangiji Allah saka muku da alheri.
Amin amin Malam Suleiman.
Kamar Malam Umar, mu kamar irin al'amuran da yau mun kaje a radiyo a an kai Abuja bisa ga harkar Maulidi. Abin kuma sun ya yi kusa dangantuwa da harkar shi'a koya ne al'amura yake ne ke son malai ban bayani bisa gare.
To yayi duk da dai Africa TV ba ta mai da hankali wajen labarun duniya ba mafi yawa, to amma dai ala'alla ya ce akwai wasu labarai da ya je a so ya dan je diddigin su.
Eh.
Africa TV ta dan fara mai da hankali akan abin da ya shafi labarai, amma bai wuce a sati rabin awa kaɗai ake da na labari ba.
na'am na'am a sati ba.
Eh, don haka ta yi ƙoƙarin tantance labari ko gaskiyar shi ko wannan ɗinsa, duk da ban san kan wane labari zai tambaya ba.
Na'am na'am yake na'am.
Malam muna tattauna akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin afuwa. Idan muka ɗauko sulhun Hudaybiya wanda ka ce bambancin sa da sahabbai shi ana masa wahayi, sannan su abin da sahabbai suke gani ƙarar shine mu musulmai mu ne akan gaskiya, don haka dole ne ma waɗannan arnan su bar mu je mu yi umaran mu babu sharaɗi na amala.
Eh, ana masa wahayi zahiri. Na'am na'am. Su bar mu mu abin da muka ga dama. Eh, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fito ga sahabbai an zo har Allah yana cewa wal hadiya,
Hatta ya bulgal hadiyu mahilla hadi ma'akufan no.
na'am, har hadaya ta kai ainihin wato gurin da aka kai, kowa ya fito da abin hadayarsa da komai, an tafi za a yi aikin umara.
Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutanen Makka suka aiko wakili cewa ba su yarda da a shiga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to a ƙarshe aka aika Sayyidina Uthmanu, Isha'ad ya dawo da cewa an kashe shi a can.
Na'am.
Manzon Allah ya ce akan jinin Sayyidina Uthman, ya ce kowa ya zo ya masa mubaya.
Na'am.
Shi akan wannan shi ma ga nasa ga na Uthmanu. Annabi ya sa hannunsa bayan kowa ya yi mubaya, ya sa Sayyidina Uthman akan cewa me za a nemi jinin Sayyidina Uthman, za a kare jininsa.
Hannu. Na'am.
Tare da wannan abubuwan da ya faru, Sayyidina Uthman ya dawo a gurguje saboda lokaci, cewa aka zo a shi wanda ya zo a matsayin wakilin mutanen Makka ya zo da sharuɗa waɗanda suke masu tsananin gaske na cewa ba za a shigan ba, eh ba za a shigan ba a wannan shekara.
Mm. Na'am. Mm.
Annabi ya ce an yadda. Sahabbai suka ce don me yasa za a yadda? Ba garinmu ba ne ba, ba kowa ma zuwa yake ba.
Tafiya daga Madina kilometers da dama, sannan tafiyar da ba mota ko jirgi ba.
To aka ci wannan a kafa, an riga an ci, an shirya, an yi komai, amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yadda.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka kawo sharuɗan su na za a yi kaza, sharuɗan da sun saba wa hankali.
Mm.
In abin iya mujarradin hankali ne ba za a iya a karɓa ba.
Eh, malam tun daga rubutun sunan annabi duk da ana a gurguje cewa na'am.
Sayyidina Aliyu a matsayinsa na katib a cewa ya goge, sai ya goge bismillah, bismillah min Muhammadu Rasulillah, ko cewa Bismillahir rahmanir rahim ma suka ce ba su san ar-rahmanir rahim ba, kawai bismillahi bi ismika Allahumma shi suka sani kawai.
Mm. Muhammad Rasulullah. Eh, na'am. Mm. Ƙwarai. Bismillah. Na'am. Mm. Na'am.
Manzo Allah ya ce an yadda a gyara haka ne.
Na'am.
Su kaka duk wannan wani abu ne wanda yake nuna halayyar manzon Allah da yadda ya kamata mutane su koyi da shi, da abin da ya kamata a fahimta na irin kyakkyawan ɗabi'u da manzon Allah yake kai.
Mm. Na'am.
Aka zo cewa sai a goge, inda mun yadda kai Rasulullahi ne da ma ba yi wannan jayayyar ba. Sayyidina Ali, manzon Allah ya ce masa ya goge ya sa Muhammad bin Abdullahi da suka nema.
Na'am. Na'am, to malam mun sake samun waya, in muka dawo za mu ɗora akan wannan gaba.
Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da wannan lokaci.
Malam, lafiya kalau, ina yini?
Alhamdulillah, lafiya lau, ina gajiya.
Masha Allah.
To wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa? Ina ganin Malam Alhaji Bukar ko?
Eh, daga Maiduguri.
Mai Borno. To Alhaji Bukar, bismillah, wace gudunmawa kake da ita a cikin shirin?
Eh, na ce nawa kaman neman ƙari nake nema wurin malam na ilimi.
Na'am.
Na ce akwai wani dan uwanmu ne da Allah ya masa rasuwa, so an zo batun rabon gado.
Mm. To Alai Bukar, da mun ji tambaya shi, tambaya ce akan rabon gado shi ma sai mu aji ma Malam Shu'aibu ita a filin fatawa na gobe.
Na'am. Insha Allah. Na'am.
Eh ta insha Allah yan uwa masu tambayan fatawa ana iya mana haƙuri. Kusan shirin fatawa yana da muhimmanci, yana cikin shiri kusan shine ma babban shiri da muke ji da shi waje yanda yake wayar da kan al'umma akan karantarwar addini. Haka zalika wannan ɓangare ba mu so a bashi a baya, muka bashi wa'annan kwanakai guda uku wanda dukkan su kwanakai ne da kuma lokutan fatawa ne ma Kusan muka ɗauka. Insha Allahu daga gobe fatawa za ta ci gaba da zuwa muku. Malam ka ce mutanen nan suka nemi cewa a goge cewa annabi manzon Allah ne, kuma annabi da har yake ce ma
Na'am. Eh, manza a Sayyidina Aliyu ma a goge, da aka kuma aka goge din, aka ci gaba da sharuɗa dai wanda duk suka zo da su, wanda sharuɗa ne masu nauyi aka yi wannan.
Na'am.
To abu koyi irin na manzan Allah, duk wannan afuwa ce irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka manzan Allah ya abun koyi ne wajen kiyaye alkawari. Aka yi wannan alkawari da su, ana cikin yin haka akwai mutumin da yana Maka ana azabtar da shi, an hana shi ya yi hijira ya biyo manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Da haka ya samu dama ya gudo a wannan lokacin. To kuma cikin sharaɗin da ake rubutawa, duk wani wanda yake musulmi in ya gudo daga Maka ya tafi ya je Madina, manzan Allah zai mayar musu da shi.
Ya je shi Madina. Wai.
Su kuma duk nasu wanda ya gudu ya koma can ba za a dawo da shi ba.
Kuma kai akwai son kai.
So da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin wannan sai ga wani ya zo, shi kuma ya gudo ya biyo ya zo zai taho gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya me ya ainihin koma a haka.
Ya koma.
Wadda mun ga wannan duk afuwa ce da kiyaye me da kiyaye alkawari irin na manzan Allah.
Da kiyaye alkawari. Na'am. Na'am.
Aka haƙura aka yi haka. Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya ba da buɗi ga sahabbai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi fatahu Maka. Aka zo aka buɗe Maka ba tare da wani ainihin yaƙi mai girma ba, tunda ba a ce malamai suna da saɓani akan cewa yaƙi aka ko ba yaƙi ba ne ba.
Na'am.
In ma yaƙi ne dai to shi na wani sa'atan ne minan nahar aka ba shi dama ya ainihin buɗe ta ta zama garin musulunci.
Kwarai da gaske sosai. Ai malam, kamar izzan musulmai ta kai ma ga cewa ake wanda ya shiga Ka'aba ya tsira, wanda ya shiga gidan wani.
Na'am. Ya tsira.
Bari mu amsa waya, in muka dawo sai mu karasa wannan kisa ta fito Makka.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Alai Bukar, barka da dawowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ɗazu ka fara tambaya kan abin da ya shafi rabon gado, bismillah.
Eh ma'ana, to yanzu ma dan kira da na dan samu jinkiri kaɗan. Nace tambayan nan a gurguje, nace dan uwanmu ne da ya rasu, an zo batun rabon gado.
Na'am.
To shine sai mutanen mu da suka ce wai bayan an raba gado da izinin ƴaƴan akwai da suka sha wahala irin a ƙarƙashin shi mai gidan, attajiri ne. To shine sai ake magana kan to wanda suka sha wahala a gidan kuma za a dan ba su wani abu, wannan abin hakki ne ko haramun ne? Shine tambaya na, malam. Allah ya ƙara mana lafiya.
Wanda aka zauna a gidan, suka zauna a gidan shi, yaran aikin shi
Eh, wanda suke gidansa, suke
Suka rayu da shi,
ko?
ƙarƙashin, kamar yaran ƴan uwansa ne, kuma
yaran shi.
Eh, na'am.
su suke aikatuwa masa.
To insha Allah.
Yaransa ne.
Duk wani ɗawainiyarsa, ko da yake bashi ko da bai da lafiya masu ne a kansa har Allah ya cika wansa.
Aiwa. To yayi, to insha Allah, duk da dai ba filin fatawa ba ne, amma an samu dama insha Allah za a yi magana akai, za a yi magana akai insha Allah.
Eh, shine.
Na'am malam, mun zo kan fatahu Makka, ga dai da wanda ya shiga.
To malam, aka zo aka yi fatahu Makka, aka yi abun da aka yi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Ka'aba, waɗanda suke manya-manyan mutanen da suka kore shi daga garin da aka haife shi, garin da aka ba shi annabta a shi, wadda yake gari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Yanzu suka kore shi, suka ba yanke masa hukuncin kisa. To yau kuma gashi Allah ya dawo da shi.
Tofa.
Mutanen nan manya-manyan nan da aka zauna aka yi abubuwan nan da su, duk waɗanda Allah bai kaddara musu mutuwa a Badar ba da aka yi kafin zuwa fatahun, so yau ga su nan.
Na'am.
Wasu daga ciki iyayen waɗanda yake tare da su ne. So don haka wannan abun suke zaton wanne irin abu ne, wanne irin hukunci za a yi musu, domin kowannensu ya yanke ƙauna cewa sai abin da aka yi masa.
Akwai tunanin wato hukuncin da za a ɗauka akan su mummuna ne, uquba. Na'am.
Mutum ne ka yanke masa hukuncin kisa, ba a samu damar kisan ba, ka kore shi.
Ka kore shi.
Da ka kore shi nan ka bi shi har inda yake, ka je za ka kashe shi, bai kasu ba.
Bita da kulli.
Bayan bita da kullun, duk wani wanda ya raɓe shi kake azabtar da shi, ya gani ya sani, kuma yau kuma ka dawo kai ne a ƙarƙashin ikonsa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda afuwa irin tasa, saboda ya kai a kwaikwaye shi, ya isa abun koyi, manzo Allah ya ce ma zanantum anni fa'ilun bikum, me kuke zaton yau zan muku?
Na'am. Na'am.
Suka ce anta karimun Ibnu karimu, mu dai ba abin da za mu ce, kai dan mai karamci ne, mai karamci ne, dan masu karamci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzo Allah ya ce to idhabu wa antum mutlaqa, ku je ku sakakku ne, ba wai bursunonin yaƙi ba, ba ku kawo fansa kaza ba, ba kuma za a ke muku bita da ƙulli na an muku wani abu ba, ku tafi an yafe muku har abada.
Allah afuwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Da haka wannan ita ce ƙololuwar afuwa. Wannan ba ƙaramin misali ba ne na abun koyi Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan irin afuwa ga wanda aka ce ya ɗau ya samu dama zai kashe ka ko ya ba da hukuncin ma a kashe ka, amma yau kai yake hannunka, ya dawo a hannunka yake, amma tare da haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya yafe musu.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To malam, a nan cikin darasi akan afuwa shine annabi yana yin afuwa ne akan abin da zai iya ɗaukan mataki na ya rama yake bari, ba irin afuwa wanda misali abin ne ya fi ƙarfinka a bahaushe sai dai kai Allah isa sai ka ce to na yi afuwa.
Dama shi ake cewa afuwa, malam. To dama wannan ba yadda za ka yi, an fi ƙarfinka.
Na'am.
Amma yanzu misali mutum akwai wanda ya zo sallallahu alaihi wasallam na jingina na kishin gide, ya lallabo ya zo ya ɗauke takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sai annabi ya tashi, annabi ya tashi, sai ya ce to kai waye zai tsare ka yau da gani? Sai ya ce Allah. Yana haka sai takobin ta faɗo daga hannunsa, sai annabi ya ɗauka, sai ya ce kai kuma wa zai tsare ka da gani?
Mm.
Su kaga wannan ƙololuwar samun dama kenan. Mutum ne ƙwaya ɗaya.
Ƙwarai da gaske sosai.
In su waɗancan ka ce mutane ne taro ma da yawa, muƙaddara musallama jadal, wannan mutum ɗaya ne daga shi sai shi kuma a jeji.
Mm, mm, mm. Na'am.
Manzan Allah ko da hannu zai iya kashe shi, barantana da takobi.
Tabbas. Mm.
Amma manzan Allah ya rabu da shi ya ce ya tafiyarsa.
Ya tafi sallallahu alaihi wasallam. Malam, bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo sai mu karasa bayani akan wannan afuwa, mu ci gaba da duba halaye, musamman malam ka taɓo alkawari wanda yanzu ake wasa da shi a idon duniya, yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa a keta, yarjejeniya har ta cikin family ma kaga ana keta ta, ballantana a ce wadda ta girmama.
Su kaga wannan ya kai ƙololuwa wajen afuwa. Yana. Na'am.
Insha Allah ya masu kallo, za mu tafi min hutun daga cikin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora a cikin wannan shiri na abun koyi da muke kawo muku. Kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Ka zo da haske na shirya dubban gumaka, ka karya ta kore ƙarya, gaskiya ta kore ƙarya.
Zamzam Islamic College makaranta da ta dace da 'ya'yanku don samun ingantaccen ilimin addini da na zamani. Muna da ɓangaren pre-nursery, primary, secondary da islamiyya. Akwai ɓangaren je ka dawo da na kwana ga yanayin koyarwa daidai da zamani. Muna da ƙwararrun malamai da ma'aikata. Babban daraktan wannan makaranta shine Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa. A yanzu haka muna ɗaukar sabbin ɗalibai. Ga waɗanda suke wajen Najeriya kuma za ku iya kawo 'ya'yanku sai ku garzaya wannan makaranta don sama wa 'ya'yanku takardar shiga. Za ku iya zuwa cikin wannan makaranta ta adireshi number 544 Darmanawa Layout, 'Yar Akwa B a ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Za ku iya kira mu ta lambobin waya 08094560000 ko ta 08090872664 ko ku turo da rubutaccen saƙo ta email zamzamislamiccollege@gmail.com.
Ka zo da haske na shirya dubban gumaka, ka karya ta kore ƙarya, gaskiya ta kore ƙarya.
Allah ya saka wa Malam Bashir Shitu da alheri dangane da wannan baitutuka nashi ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake faɗan ƙoƙari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wajen yaɗa addinin musulunci da kuma karya gumaka waɗanda ake yin shirka da yin bautar su. Malam, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci.
Malam barka ka dai.
Na malam, kafin mu tafi rabin lokaci mun tattauna abu da yawa kan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwan koyi a cikin halayensa. Mun ɗauki kyauta, mun yi magana akan ta, yana yin kyautar wanda baya tsoron ya talauce. Mun zo akan afuwa inda har ka gwamanta mana afuwa da kuma kiyaye matsayin alkawari. Akan afuwan nan ina ganin malam har mun zo kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani mutum ya zo masa da ya ɗauki takwabin annabi, annabi yana bacci ta da annabi yake cewa zai kare ka da ni, sannan annabi da ya tashi bai kashe shi ba, ga dama ya samu.
Bai kashe shi ba.
Kana nuna mana cewa ita afuwa akan wanda kana da damar ɗaukan mataki.
Eh, amma iko a kansa.
Eh, na'am.
Wannan an sami irin waɗannan abubuwan da dama a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Umair bin Wahab, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya a Ka'aba ya zo yana dawafi, ya juyo sai suka haɗa ido da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Shi kuma yana nufin ya kashe Annabi, ya zara takobi zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi ya dafa kirjinsa, shikenan ya ainihin yi masa addu'a cewa ya musulunta, kuma ya musulunta.
Allahu akbar.
Tare da Annabi ya gane, ya san cewa yake kashe shi.
Kashe shi, na'am.
Sannan akwai mutanen da suka niƙo gari takanar su su biyu, suka tsara duk yadda za su yi akan cewa me?
Na'am. Mm.
Akan cewa su zo su kashe manzon Allah. Cewa in muka zo masallaci, wannan ana Madina, idan muka zo masallaci ga yadda za mu kai, ga yadda za ka yi, ga abin sun yi plan ɗin su komai gabaki ɗaya.
Na'am. Sun yi plan, eh. Na'am.
Don haka suka zo suka yi wannan manzan Allah daga tsaye wasu shigo wasu masallaci, ɗaya tsaya yana ɗan ya ce ka ƙara so mana, ba kaza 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 ba. Don haka wannan abin ya same ga baki ɗaya suka yi saranda.
Na'am. Ga wadda ta sa mishi guba a cikin nama ya ce mutu ya fahimta, amma bai ce kawai a kashe ta yanzu yanzu ba.
Su kaga ga guba a cikin nama to a kashe ta ba. Ga Yahudawa da suka gayyaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo ya ci abinci.
Mm.
Saboda karamci irin na manzan Allah yake tafiya, ya san fa tsakaninsa da su, ya san irin abin da ke tsakaninsa da su, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, Eh, su da haka tare da haka manzan Allah ya yi wa mutane afuwa waɗanda sun cancanci me?
Mm. Eh, wannan kusan ma za mu duba damar mu'amalarsa da musulmi. Na'am, na'am. Amma da haka yake zuwa. Mm.
Sun cancanci ya ɗau mataki a kansu, sun cancanci ya rama.
Na'am. Mm.
Yanzu irin wani abin da mutanen Makka suka yi masa, sun cancanci ya rama wani abu a tare da su, amma maza Allah ya yafe musu, ya kau da kai a wannan abubuwa.
Mm.
Wannan shine kyakkyawan koyi.
Kuma malam mafi yawan suna kan wannan addinin nasu, ba su ma shigo addinin sa bai musu wannan afuwa.
Suna ba su shigo ba tukunna. Ai shi musulunci ba tirsasa mutum ake ba, ana ba shi dama ne ya musulunta dan karan kansa.
Na'am. Mm.
Da haka suna da zaɓi a wannan lokaci da sauransu.
Kuma daga baya da yawansu da suka ga wannan karamci na Annabi sun dawo sun musulunta.
Wannan kyawawan halayen shi yasa ga baki ɗayansu suka musulunta, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Aina.
Na'am, to malam a nan me za mu sake samu mu dawo batun cika alkawari, kana sai mu ƙara faɗaɗawa kan alaƙarsa da waɗanda ba musulmai ba.
Na'am.
A cika alkawari malam yana cikin abubuwa masu wuya sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙoƙarin kare alkawari. Akwai alkawari da yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninsa da waɗanda ma ba wannan ba, ba musulmai ba da sauransu, wanda amma Annabi ya yi ƙoƙarin kare musu, bai rena cewa ba musulmai ba ne da sauransu.
Ba musulmi ba. Na'am.
Shin malam me za mu koya akan batun cika alkawari a cikin?
To za mu koyi ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abun koyi ne cikin al'amarin alkawari, dan da kansa yake cewa la dina liman la ahada lahu, babu addini ga duk wanda ba shi da alkawari. Don haka alkawari na da matuƙar muhimmanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ufu bil ahad innal ahada kana mas'ula.
Na'am.
Ku cika alkawari, alkawari abun koyi ne.
Mm.
Tunda ku Allah ya ce a cika, manzon Allah shine kololuwar cikawa. Da haka an ga hakan a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Mu ɗau misali cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina, ya samu bayan mutanen da suka gayyato, mutanen Madina su suka gayyato manzon Allah, tare da cewa Allah ne ya masa umarnin da ya hijira ya zo Madina, amma sun je har Maka a mausimin na haji suka yi masa mubaya'a, kuma suka nemi da ya zo garinsu, da ya taso ya taho, tunda waɗannan mutanensa sun ƙi su bashi abin da ya isar da wannan saƙo.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am, to malam bari mu amsa sai mu ji irin alƙawarin da suka mai na bashi kariya su Sayyidina Jabir da sauran manyan sahabbai na Madina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Lawan daga wace jiha kuma wani gudunmuwa kake da shi a cikin shirin?
Yawwa, daga Kano ne nake kira.
Na'am. To bismillah.
Na ce ni ina da tambaya ne.
Na'am.
Kamar yadda yanzu na ji malam yana bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam har kafirai suna gayyatarsa gida har ya zo ya ci abinci.
Mm.
To shine kamar ya halatta kenan mu ma a yanzu idan kamar wani arni haka zai yi wata walima haka ya gayyace ka domin ka je ka taya shi murna, kamar biki haka da suna yi ko birthday, duk mutum zai iya zuwa
Mm. Biki da ya shafi harkar addini, bikin da ya shafi harkar addininsa na Kiristanci ko kuma na rayuwar yau da kullum na mu'amalar shi?
na rayuwar yau da kullum.
Na'am, to yayi. To insha Allah. To yayi, mun gode sosai mallam, mun gode sosai mallam.
Yawwa, shine tambaya. Suna Lawan Mai Kujera Rijiyar Lemo.
To yayi kyau, zaka ji ƙarin bayani insha Allah, zaka ji ƙarin bayani. Malam kusan a gurguje mu ɗan tafi wajen batun da muka ɗauko na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mu'amala ma.
Kusan ya zo, sahabbai sun je sun same shi tun yana Madina, yana Maka cewa sun yi alƙawarin bashi kariya.
Tun mana maka, na'am, ya zo Madina.
Na'am malam.
So kaga Madina tasu ce.
Mm.
Sa'ad bin Mu'az shine shugabansu, da duk kowane ƙabilun waɗannan Larabawan Madina su ne masu Madina, garinsu ne.
Mm. Na'am. Mm.
Amma Yahudawan da suke Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kalli cewa dama su asali 'yan karere ba ne ba.
Mm.
Bai kalli ƙarancinsu ba da rashin yawansu ba da raunin da suke da shi ba.
Na'am. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, aka ƙulla alkawari na cewa ba za su me ba, ba za su yaƙe shi ba, kuma ba za su haɗa baki da wasu su taimaka a yaƙi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Mm.
In suka yi haka, za su ci gaba da zama a ƙarƙashin jagorancin musulunci da kulawa na ainihin daular musulunci da kariyar da addinin musulunci zai ke ba su.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Amma Yahudawa, saboda su ba su gaji ainihin wato halasci ko kiyaye alkawari ba, da haka suka zo suka karya wannan alkawari.
Halasci za a ce komai. Na'am. Mm.
Aka zo aka yi abubuwa ga su nan da kafin a Ahzab ma daman sun karya alkawari.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Aka zo a Ahzab aka haɗa baki da su, shi ma duk suka haɗa baki da mutanen Maka da sauran Ƙuraisha da Larabawa cewa me a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ga a yaƙi manzo Allah a gama da da'awar.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fara musu komai ba sai da suka karya wani alkawarin.
Mm.
Yana nan akan cewa a zo a ce masa sun fayi kaza, suna yin abu kaza fa, sun kulla kaza, amma duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiyaye me cewa wannan alkawarin da yake rubuce
Na'am. Sannan ga Allah yana ƙarfafa shi da Qur'ani malam wajen illal ladina ahadtum minal mushrikina, sannan mai alƙawari fa atimmu alaihim ahadahum ila muddatihim, gashi nan dai.
min mushrikin. Kullum ana istisna'i ila muddatihim. Da haka Alqur'ani yana ta nuna masa a cika alkawarin har zuwa lokacin, a kiyaye wannan.
Na'am.
Manzon Allah yana kiyaye wannan alkawarin da ya da Yahudawa.
Mm. Qaumun bainakum wa bainahum mithaqun da dai sauransu dai.
Yawa, Annabi ya kiyaye wannan alkawari da su, bai taɓa warware musu ba.
Na'am. Mm.
Haka wancan abin da aka ƙulla da mutanen Maka a sulhun Hudaybiya, su suka fara warware wannan alkawari.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, mutane suka yi hijira suka zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da su, ya ce a koma da su.
Ya maida su. Mm. Malam, da yake can mun yi batun sulhun a dunkule, an yi a cikin sulhun shine akwai kabilu, ina jin ko Bani Salma da Bani Bakar ne, wata za ta zauna ƙarƙashin kulawar manzon Allah, wasu kuma ƙarƙashin mutanen Makka, sannan kada wani ya taimaka ya yaƙi wani, suka kare.
Na'am. Wasu ƙarƙashin mutanen Maka. To kuma aka haɗa baki da waɗannan za a yaƙi waɗanda suke ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Suke ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai kusan shine mafarin karya alƙawari.
So wannan shine mafarin karya alƙawari. Kaga suka karya mai wannan alƙawarin da aka yi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karya musu alƙawari ba.
Mm. Mm. Na'am.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kiyaye alƙawari ko da da kafirai ne, ba ma wai da musulmi ba.
Subhanallah. Malam a nan. Na'am. Na'am.
Waɗannan waɗanda ba musulmi ba ne, maguzawan Larabawan Maka, Yahudawan garin Madina, duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu me?
Mm. Sannan mm. Mm.
Yayi musu ainihin wato alƙawari, kuma bai karya musu ba.
Alƙawari kuma ya cika. Sannan malam, subhanallah, kamar Qur'ani ya fallasa su cewa mutane ne da asali ba su ma damu da alƙawari ba.
To shine dama shine ila
Yake cewa fa inna kathu aymanahum min ba'di ahadihim wa qatilu a'immatul kufr la ay la lahum.
innahum la imana lahum, la aymana lahum, la'allahum iqrar Ibn Amir, la imana lahum, ba su da ainihin alƙawari daman su ba su da alƙawari.
Na'am. Eh. Eh, subhanallah.
Da haka in ma sun yi ba za su cika maka ba, amma aka kiyaye har zuwa lokacin da su za su fara.
In ma sun yi ba sa cikawa, amma a haka shi annabi sai da ya cika musu.
Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye alƙawarin da ya yi da su, haka nan kuma ya rayu da su da ainihin kiyaye wannan har sai da aka kai lokacin da wato su da kansu sun san sun cancanci a yi musu hukuncin da aka yi musu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Hukunci. Na'am. A hakan ma ko malam hikima ta manzo sallallahu alaihi wasallam, an bar su tunda arabe suke gida gida, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, Banu Wani, sai a duba daidai abin da kuka muku hukuncin da ƙwarai ba kowa kuma za a bi a ce duk bai Yahudi ya shiga ciki ba.
Aina. Gwargwadon abin da za a yi muku, ba kowa za a komai ga baki ɗaya ba. Da haka aka yi musu hukunci da dai irin saɓawar da suka yi.
Mm. Na'am.
To wannan yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyin mu ne cikin abin da ya shafi alkawari, wadda Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana cewa a kiyaye wannan alkawari, a tsare alkawari, a kiyaye alkawari yana da matuƙar muhimmanci.
Mm. Alƙawari. Na'am. Na'am. Mm.
To amma za ka ga yanzu al'umma mutum yana kururuwar san manzon Allah, amma da za ku yi alkawari da shi ba zai iya cika maka ba.
Na'am. Mm. Kaico.
Amma kuma in wani lokaci ya sai ya ce maka bai san Annabi da shi, ko shi ne ma shugaban masu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yana da wata ƙungiya ta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma shi ba shi da alkawari.
Mm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ya iya cika alƙawari.
To kaga wannan yake nuna wannan soyayya tasa muzayyafa ce, ba soyayya ce ta gaskiya ba.
Kaico. Mm. Sannan malam kamar yana cikin abin da yake kai mutum zuwa ga babin munafurci, in mutum ya magana ya karya, in yi alƙawari ya karya, in aka mince masa.
Eh, karya alkawari. Karya alkawari.
Na'am.
Allah tabaraka ta'ala ya yi umarni da a kiyaye alkawari. Sannan siffa karya alkawari siffa ce daga cikin siffofin munafukai.
Na'am.
Da haka duk wanda ya zamanto yana karyawa To wannan alama ce ta cewa ana ji masa tsoron zai zama ainihin wato munafiki.
Mm. Na'am. Okay. Malam, a maganar mu na alƙawari mun shiga mu'amala annabi da wa'inda ma ba musulmai ba, ina ganin za mu iya ɗorawa a kai me za mu iya samu na darasi.
Allah kiyaye. To. Na'am.
Sannan muna da tambayar malam wadda ta zo cikin maudu'i.
Na'am.
Malam ya maganar cewa Yahudawa kan gayyaci annabi, annabi ya san irin makircin su amma yakan je ya amsa kiransu. So idan wanda ba musulmi ba ya gayyace ni zuwa cin abinci idan wani bikin sa ya tashi ko wani abu wanda ba na addini ba, mutum zai iya zuwa.
Na'am.
So ina ganin za mu iya yin ƙarin bayani a kayi, sannan kuma sai mu wannan insha Allah.
Dora. To Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta Yahudawa sukan gayyace shi ya je ya ci abinci a tare da su. Da haka wannan ba laifi ba ne ba musulmi, abin da malaman musulunci suka ce dan wani arne ko wani bayahude ya gayyace ka cin abincinsu.
Na'am. Mm. Mm.
Alkur'ani ya nuna mana cewa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum.
Mm. Wa ta'amul ladina. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Abincin Yahudawa halas ne a tare da ku, ya halasta ku ci abincinsu, ya halasta su ma su ci abincinku, hatta yankansu masu ya halasta ka ci yankan Bayahude ko Banasare.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Kirista ya yanka ka ci, Bayahude ya yanka abin yanka.
Mm. Na'am.
Dama inda babbar matsalar ma take abin da ya shafi yanka ne. Duk malamai suka kawo maganganu masu kawarwa da kar aje a ci abin da lam yadhkur ismallahi alaihi, suka yi ta kawowa maganganu akan a kaucewa abin da yake ko nama ne ko yanka ne ko kaza.
Mm. Mm. Na'am.
Amma abinci kaulan wahidan ba malaman musulunci sun yadda a ci abincin Yahudawa, ko Alkur'ani ya halasta mana abincin Yahudi da Nasara.
Na'am. Na'am. Na'am, abin da suka yanka don cewa Allah uku ne ko sunan wani annabi da eh.
To abin da suka yanka da sunan wani arne ko sunan wani gunki shine ake jin tsoron kar a ci.
Na'am. Na'am.
So da haka shine abin da ake kiyaye wa musulmi, kar ya ci abin da yake ko na nama ne ko na yanka ne ko na wani abu.
Mm. Mm. Tunda akwai hanyar da Qur'ani qarar wala ta'kulu mimma lam yudhkar su.
Amma yawa wala ta'kulu mimma lam yadhkuru isma, kana kan doka kai musulmi da karkaci duk abin da ba ambace Allah tabaraka ta'ala da shi ba.
Mm. Na'am.
Amma yana daga cikin kyakkyawar mu'amala ya zamanto zaka ci abincinsa, zai ci abincinka.
Sannan malam Allah wannan zai iya jawo su zuwa ga musulunci.
Wannan babu wani abu laifi zai jawo shi hakan ya taimaka wajen ya musulunta.
Akwai wa'anda, na'am, mu'amala ta sa suka ƙwarai.
Akwai waɗanda suka musulunta da yawa waɗanda mu'amalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta sa suka musulunta.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ɗauka cikin mu'amalarsa da waɗanda ba ainihin musulmi ba.
Na'am.
Akwai yaro da yake zuwa me yake ainihin wato tare da manzan Allah saboda ganin abubuwan da ake yi da waye, so sai yaron yake zamantowa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Mm.
Hatta kai ga wannan yaron wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga baya nan, ya aka ce ba shi da lafiya.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je me ya je duba shi.
Na'am.
Da ya je duba shi sai yaron gashi lokaci yayi
Mm.
zai mutu, mutuwa da gargara ta same shi.
Mutuwa kenan gargara. Mm. Mm.
Sai yake kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kallon babansa. Annabi yana bashi tallar addinin musulunci, yana ce masa me ya musulunta, ya ce la ilaha illallah. Tunda ana tare da shi yana ganin abubuwan nan, shi yasa yake kallon manzon Allah cewa ga fa a lokaci yayi, yana so amma yana tunanin babansa.
Mm. Yana so amma kuma yana ganin ya saba ma gidan in ya zo.
Da haka babansa ya ce masa zai Aba Qasim, ka yi biyayya ga Aba Qasim, ka amsa kalmar wannan. So wannan kaga menene dubiyar da annabi ya je tasa.
Na'am.
Da ya ce dan arna ne, dan arne ne.
Amma malamai suna cewa da ya amsa annabi ke cewa ya gode ma Allah da ya kuɓutar da shi.
Da ciro shi daga, domin me da ya karasa wannan lokacin a wannan haka da shi kenan ya mutu kafiri. Duk wanda ya mutu ba kan addinin manzon Allah ba a wannan ya mutu kafiri.
Na'am.
To amma Allah ya taimake shi ya amsa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawar ɗabi'ar da annabi ya yi masa da kyakkyawar halayya.
So eh. Mm. Mm. Na'am.
Da in ya zo gidan korarsa ake ana dukansa, kamar yadda da dama za ka samu a gidaddajin mutane a yanzu mutum yana da'awar malinta, amma in wani ko bako ne ya zo zai shiga gidan sai ka ga wani gardi da gora ko da ice yana dukan mutane, wai mai kora ne, kar a shiga gidan malam, kar a je kar ka zo kai wasa a gidan malam, kar kai kaza ko wani abu makamancin haka.
Na ce ai ɗan waɗanda ba musulmi. Mm. Mm.
Akwai mutanen da an fasa musu kai akan shiga ganin wani ko ganin wani shehu ko ganin wani babban malami.
Malami. Mm.
Su kaga wannan ba abu ne wanda yake koyi da manzan Allah ba. Wannan yaron inda in ya zo shiga gidan manzan Allah haka ake masa, da bai sha'awar musulunci ba, ba zai sha'awar manzan Allah ba, ba zai sha'awar addinin da annabi ya zo da shi ba.
Gaskiya ne. Ba ma zai yi sha'awar addinin ba, ba kuma zai karɓe shi a ƙarshen rayuwar ba.
So wannan kaga ya nuna irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar ainihin wato mutanen da suke kafirai.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Akwai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya musulunta kan kaza kaza ka musulunta, ya ce a ba zai musulunta ba har sai lokaci kaza. Wani ma ya ce har sai an buɗe maka, kuma ranar fatahu makan ta zo. Shi yana ganin kamar mustahil ne a samu damar wai a buɗe maka ko wani abu makamancin haka.
Wani irin abu ne da ba zai yiwu ba ma. Tun da garinka ne aka koro ka akan wannan addinin, to yaushe za ka koma ka ƙwace garin?
To kuma yanzu ka ce za ka karɓe shi.
To abubuwa da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci mutanen da ba addininsa suke bi ba, ba su imani da shi ba, ba su yadda da shi ba a matsayin annabin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Suna ganin sa a matsayin ya zo yana yaudarar mutane ko ya zo da ƙarya.
Na'am. Na'am. Malam, a ƙarƙashin nan, a ƙarƙashin alaƙarsa da na musulmi kuma za mu iya ɗauko wani abu ya zama ya keɓe ya zama gama gari, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai tawadu sosai.
Amma tare da haka sun yi imani da shi. Na'am. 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 Mm.
Yaro ne yake zuwa har Annabi ya fahimci baya nan, da aka ce bashi lafiya, amma shi annabin da kansa yake ƙoƙarin bari ya je ya gano shi, bari ya je ya dubo shi.
Mm. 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 Da kansa yake baya dubo shi, ya duba shi. Wannan yake nuna irin halaye, kyakkyawawan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaro ƙarami annabi ya tafi ya je dubo shi. Mace ce take ainihin kula da masallaci, amma da manzon Allah aka yi 'yan kwanaki ya ga bai ganta ba, yake tambaya sahabbai ina wannan matar.
Na'am. Na'am.
Ake cewa da shi ai ta mutu ne, da daddare ta mutu aka je aka binne ta. Manzon Allah yake cewa ba za ku gaya mun ba, kuna kankanta al'amarinta ne?
Mm.
Ku nuna mini kabarinta.
Sarki.
Manzon Allah ya je har kabarinta ya yi mata me? Ya yi mata sallah sallallahu alaihi wasallam.
Sallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ashe ba wai dan ganin idanta ba zai abin, tana rufe a kabari, me za ta taso ta yi masa?
Mm.
Ya san ba za ta taso ba sai ranar alkiyama.
Mm.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda mai nuna wa al'umma ƙauna da irin kyakkyawar halayyar da take cikin zuciyarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je har kabarin wannan matar.
Na'am.
Ba fa wata attajira bace ba, ba wata mai dangi da wasu iyayen shugabanni da kaza kaza ba.
Mm. Mm.
A'a, mace ce da ma a masallaci ma take kula da masallaci, ba ta da wasu abu, tsohuwa.
Mm. Take tsohuwa da take, na'am, ƙwarai da gaske, sallallahu alaihi wasallam.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kula da ita, tana ina ba ta nan.
Mm.
So wannan kaga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanci ai koyi da shi cikin irin waɗannan mu'amala da ya yi wa duniya, da yadda ya mu'amalanci duniya.
Na'am.
Kowa ya biyo baya da bincike, masu rubutu da mustashriqin na duniya sun bibiyi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don fitarwa da wasu abubuwa na aibuka, amma ba su samu ba.
Mm. Na'am. Oh.
Abin da suke tararwa, sun tarar da halayyar da ba su taɓa gani ba a gurin tarihi, duniya ba ta taɓa ganin irinta ba.
Gaskiya ne.
Da haka wannan yasa da yawa daga cikinsu sun zo da mummunan nufi, amma sun musulunta.
Mm. Sun musulunta.
Eh.
Malam, an ce wani ya rubuta littafi na manyan mutane guda 100 da aka yi a duniya.
Na'am, na'am.
Ba musulmi ba ne shi, amma sai da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗannan manyan jagorori 100 da suka a mutanen 100.
Eh. A cikin wannan mutane. Saboda me?
San na'am.
Saboda yadda manzo Allah ya jagoranci duniya da kuma irin halayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su suna kiyayewa mai amana ilmiya.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Za su faɗi gaskiya ne ko da akan kowa ne, ko da ba sa san sa ko ba sa tare da shi.
Ƙwarai da gaske. Sosai, ke cewa da a ce abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, ba za a ɗauki wannan shekaru 1000 da wani abu ba a ce wai abin yana nan, bai ce ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Abubuwan nan suna yana nan ba, labarin yana nan ba, da yanzu labarin ya wuce.
Na'am, to malam, gaba ɗaya minti ɗaya rage mana.
Na'am. To.
Ko kuma in ce wannan ita ce halka ta ƙarshe a wa'annan kwanakai, amma dai tabbas akwai darusai na sira da ake yi da kuma za a ci gaba da yi da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma dai wannan munasaba ta samu ka ware wa'annan, wani kira malam zai mana akan batun abin da ya shafi son Annabi, koyi da shi, a kiyayewa akan abin da ya koyar a cikin minti ɗaya sai mu rufe tabarman shirin.
To a taƙaice abin da ya kamata musulmi
Duk da ban san ko akwai abin da za mu ce ma Alan Gubro na Borno da ya maganin cewa idan mutum yana tare da wa'inda ba 'ya'yan shi ba, ina ganin ko
to wannan cewa wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin.
na'am na'am
Allah ya ce idan waɗanda suke makusanta dangi ko kuma miskinai ko kuma marayu suka zo gurin rabon gado, to Allah tabaraka ta'ala ya ce babu laifi, za a farzuquhum minhu, sai a arzinta su daga wannan dukiyar gadon, la ba asabihi babu.
na'am farzuquhum minhu. Allahu na'am
Su kuma waɗannan kamar yana nuna masu yaran mutumin ne, to dan ƙarawa mutumin wani aikin alkhairi a iya yi masa wasiya ko da shi bai yi musu wasiya ba.
mm. Mm. Na'am.
Malaman musulunci suka ce mutum ko da ya mutu bai wasiya ba, a iya yi masa wasiya, bi ma'ana a ce an ɗau wani abu da bai kai thuluthi ko bai wuce sulusi na dukiyarsa ba, a ce gashi wannan wasiya ce aka yi masa don wani alkhairi ya ƙara bin sa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga ba kwaɗayi ake a cinye dukiyarsa a amfane ta ba, a'a ta ƙara bin sa.
Gaskiya ne.
To sai a ɗauka a yi masa wasiya cewa waɗannan mutanen ba su da gado a dukiyarsa, amma sun masa hidima an zauna lafiya da su, sai a ɗau wani abu na yanki daga cikin wannan dukiya sai a ba su a matsayin wasiya.
Na'am. Na'am.
Allah tabaraka ta'ala zai ba shi lada, kuma za su zamanto dangi da ƴan uwa ga wannan dukiya da ba ta kariya insha Allah.
Na'am. Ga wannan mamaci. Na'am. To malam, kusan abu na ƙarshe bayan wannan ina ganin bari mu rufe haka, ana ta nuna mana cewa lokaci yayi.
Wallahu ta'ala alam. Na'am.
A yan uwa masu kallo, babu abin da ya rage sai dai godiya ta musamman ga shi Malam Jazuli Ismail Sankara wanda ya kasance da mu a kusan halƙoƙi biyu na shiri, sai Malam Shu'aibu Abubakar Abdallah wanda ya kasance da mu a ranar Asabar da dare da kuma ranar Lahadi da safe a cikin Zangon Bakin Zare na Afirka a Yau, duk dai akan tattauna wa'annan mawadi masu matuƙar muhimmanci, musamman irin wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci.
Masha
A madadin Abdulhafiz da ke ɗaukan hoto, Walid Mahajub da ke kula da na'urar sauti, da kuma Ahmad Isaka mai kula da ɗakin watsa shiri, Yahya Ahmad wanda kusan in ce mai jajircewa da kuma namijin aiki, Yahya Ahmad MBKK, wanda kusan ya yi ruwa ya tsaki akan wannan shiri ya zo muku. A madadin su dukkaninsu gabaki ɗaya, musamman Jamal Tom wanda ke ba da umarni a cikin shirin, ke cewa ku kasance lafiya, sai kuma idan mun haɗa wasu shirye-shirye namu na Africa TV 3. Wanda salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, na godiya sosai malam, jazakumullahu khairan wa fikum.
Zo da haske na shirya dubban gumaka, ka karya ta kore ƙarya, gaskiya ta kore ƙarya.